Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan safiya, kuma yau shine 2 ga watan ko watan azumin tsofaffi, in ji Hausawa. Ma babu wani abu wai shi azumin tsofaffi, ƙarya ne. Babu wani tsohon da Ramadan ma aka ce ya huta, shine kake cewa ya azumi Ramadan fa? Aka ce in ba zai iya ba ya haƙura ya sha ya ciyar. Shine wani ka ware mishi wani wata aka ce watan shi ne ta azumi. Ƙarya ne, babu wani azumi, babu. Ya san biɗa yake yi, ba sunna ba ne. To wai shine 7 ga watan Rajab, shekara 2 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda shi daidai da 23 ga watan Disamba shekara ta 2025 miladiyya. Wannan shine zama na bakwai a cikin jerin karatun wannan littafi na Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha na Sheikh Muhaddith Muhammad Nasir bin Albani rahimahullahu ta'ala. Muna na asali na takwas, alamatu husnil khatima, alamomin da suke insha Allah kyakkyawan ƙarshe. Malam ya mana abubuwa guda 12 ba, za mu tashi na 13. Abu na farko shine mutum ya ce mutum ya furta kalmar shahada yayin da ya zo mutuwa. Abu na biyu shine mutum ya mutu gumin goshi, alama ta kyakkyawan ƙarshe. Abu na uku, mutum ya mutu daren Juma'a, wanda mun yi taliki a kan shi. Abu na huɗu, mutum ya mutu a filin daga. Abu na biyar, mutum ya mutu a wajen yaƙi. Abu na shida, mutum ya mutu a cikin annoba. Abu na bakwai, mai na bakwai ne shine mutum ya mutu da ciwon ciki ko. Na takwas da na tara, mutum ya nitse a ruwa ko kuma gini ya faɗo masa. Na 10 kuma, mace ta mutu lokacin naƙuda. 11 da 12, mutum ya mutu ya ƙone a cikin wuta ko kuma rashin lafiya na zatul jamb. Wannan su ne alamomi da suke nuna mutum insha Allah in ya cika da su ya yi kyakkyawan ƙarshe. Malaci a salisatu ashar, alama ta 13 shine al-mautu bida'is, shine mutum ya mutu da cutan tarin fuka, shine da'us tuberculosis ko tarin fuka. In mutum ya mutu da wannan, shi ma alama ce insha Allah ta husnul khatima, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, alqatlu lillahi shahada, da ke kisa mutum ya mutu ta hanya to shahada ce. Wa nufasa'u shahadatun, matan da ta mutu a yayin naƙuda ita ma ana sa mata ran ta samu shahada. Wal haraq, mutum ya ƙone, shi ma shahadatun. Wal ghariqu shahada, mutum ya nutse a ruwa. Wasillu, tarin fuka, mutum ya mutu saboda shi, shi ma shahada ce. Sannan wal batn, mutum ya mutu da ciwon ciki. Yace qala fil majma'i zawaid, rawahu Tabarani fil Awsat an Salmihi Mundal ibn Ali wa fihi kalamun kathir wa qad wuthiqa. Wasu malamai sun ce shi din thiqa ne, ba matsala, hadisin sa yana da abin. قلت لكن يشهد له حديث راشد بن حبيش الذي سبقت الإشارة إليه. Sai dai ya ce akwai hadisin da yake zama shahid ga shi wannan hadisin wanda ya wuce, shine hadisi na 10. Faqad zada fihi Ahmad fi riwayatin lahu wasillu ورجاله موثقون وحسنه المنذري كما سبق. وله شاهد آخر في المجمع من حديث عبادة بن الصامت، وشاهد ثالث من حديث عائشة عند أبي نعيم في أخبار أصبهان. علامة تشاهد الرابعة عشرة: الموت في سبيل الدفاع عن المال المراد غصبه، shine mutum ya mutu ta hanyar bawa dukiyansa kariya, dukiyan da aka nufaci a ƙwace a hannunsa, shine almuradi gasbuhu. Yan zo su za su karɓi dukiyanka, ko wani ya tare kai hanya ce ka bashi wayanka, in ka ki bayarwa ya kashe ka a wannan hanyar, to insha Allah alama ce ta husnul khatima. Wa fihi ahadith, ma da ya ce akwai hadisai ƙarƙashin wannan. Hadisi na farko, man qutila duna malihi, Annabi ya ce duk wanda aka kashe shi yana ba dukiyan shi kariya.
Wa fi riwayatin man urida maluhu bighairi haqqin faqatal, duk wanda aka nufashi dukiyansa za a karɓa sai yaƙi ya ƙi bayar, fa qutila, aka kashe shi, fa huwa shahidun. Nabi ce ya samu shahada insha Allah. Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Tirmidhi, Ibn Majah ya inganta shi, da Imam Ahmad, gaba ɗayan su bi riwayati thaniya ila al-Bukhari wa Muslim fa bil aula, wa riwayati an-Nasa'i wa Tirmidhi wa Ahmad kullu man Abdullah ibn Amr. Dukan su rawaita hadisi daga Abdullah dan Amr, sai dai Ibn Majah shi kuma daga Abdullah Ibn Umar ne ya karɓa. Ya rawaita hadisi. Wa fil babi an Sa'id bin Zaid, malai a ƙarƙashin babin nan akwai hadisi daga Sa'id bin Zaid. Wa yati fil 15, yana nan zuwa. Hadisi na biyu, hadisi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa qala ya rasulullahi ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali? Yace ya rasulullah, ka bani labari yanzu idan wani ya zo yana so ya karɓi dukiyata, ya zan yi? Qala, annabi ya ce masa fala tu'tihi malak, kada ka bashi dukiyanka. Qala ara'aita in qatalani? Ya rasulullah, to dan ya jani da fada ba. Qala qatilu, annabi ce ka kai ma kai fada da shi. Qala ara'aita in qatalani? Yace ya rasulullah, to dan ya kashe ni fa? Qala fa anta shahidun, annabi ya ce to ka samu shahada. Qala ara'aita in qataltuhu? Yace ya rasulullah, to in ni na kashe shi fa? Qala huwa fi nar, annabi ya ce yana wuta. Akhrajahu Muslim wa akhrajahu an-Nasa'i wa Ahmad min tariqin ukhra anhu. Da haka mutum wajen ba dukiyarsa kariya ya samu shahada, aka kashe shi kai ana sa masa ya samu shahada saboda wannan hadisi. Hadisi na uku, an Mukhariq radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, فقال الرجل يأتيني فيريد مالي, ya ce ya Rasulullah, mutum zai zo wajena yana so ya karɓi dukiyata. Qala dhakkirhu billah, annabi ce ka wa'azi, kai mishi, ka tunatar da shi da Allah. Qala fa in lam yadhakkar, idan ya ki ɗaukan wa'azi fa? Qala fasta'in alaihi man hawlaka min almuslimin, annabi ce ka nemi agajin wanda suke tare da kai na musulmai. Qala fa in lam yakun hawli ahadun min almuslimin, ya ce ya Rasulullah, to dan babu wani a wanda suke kewaye da ni na musulmai fa wanda zan nemi taimako daga wajensa? Qala fasta'in alaihi sultan, nabi ce to sai ka nemi agaji daga wajen masu ƙarfi, masu faɗa aji, shugabanni. Fa in na'aya sultanu anni, ya ce ya Rasulullah, to dan shugabannin sun yi nesa da ni fa? Na'ayu shine al-bu'd, sun yi nesa da ni. Wa ajjala alai, shi kuma gashi ya gaggauto yana so ya afka mun. Qala qatil duna malik, annabi ce kai yaki dan ka ba dukiyanka kariya, hatta takuna min shuhada'il akhirah, annabi ce har ka zama daga cikin shaidun lahira, ma'ana shahidai ran tashi alkiyama. Aw tamna malak, ko kuma ka ba dukiyanka kariya, ma'ana ko ya kashe ka ko kuma dai ka ba dukiyanka kariya, haka za ka yi. Da kan mutum kawai da ya tare ka ya ce ba nawa, ka ce gashi, kai ne shugaban matsoratan duniya, baka tsaya ma kaga wai me yake ɗauke da shi na makami ba, kawai mika mishi kai. Kai wani irin mutum ne kai? Ba za ka iya jihadi ba, ba za ka iya jihadi ba. In dai kawai da wani ya tare ka ya dan buɗe ma ido ka ce gashi ya haƙuri, kai ba za ka iya jihadi ba. Ana so a ɗan yi tirjiya, sai ka ga yayi abin da zai iya, maybe zai ji ma rauni ne, to in ba ka son yin shahadan sai ka mika mishi. Haka ne, amma gaskiya yadda wasu mu suke yi, kawai da ya zo one hand, ah, it's very wrong honestly. Inda suke tsoron mutuwa, in takunu ta'lamuna fa innahu ya'lamuna, yanda suke ai rai ɗaya ne, ba wanda yake da rai biyu. Yawwa, so ku daina miƙa musu kai tsaye. Kai ma ka ɗan yi tirjiya tukun, kai ɗan yi tirjiya, ko ba akwai mai ce kai ustaz na ya ban wahala. Yawwa, haka ya kamata a daina miƙa musu gaskiya. أخرجه النسائي وأحمد والزيادة له وسنده صحيح على شرط مسلم. حديث نشا علامة الشابير da kuma ta 16 shine almautu fi sabili difa'i an din, shine ka mutu wajen ba wa musulunci kariya. Mala ce akwai hadisai guda biyu, fihi hadisan. Hadisi na farko, man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Annabi ce duk wanda aka kashe shi yana ba dukiyansa kariya shahidi ne. Wa man qutila duna ahlihi, wanda yake ba iyalinsa kariya aka kashe shi ma ya samu shahada. Wa man qutila duna dini, Duk wanda aka kashe shi dan ba addinin sa kariya, fa huwa shahidun. Wa man qutila duna damihi, wanda yake ba abin nan nasa, jininsa, ransa kenan, shi ma ya samu shahada. Abu Dawud ya fitar da shi da Imam Nasa'i da Imam Tirmidhi kuma sun inganta, ya inganta shi, da Imam Ahmad daga Sa'id bin Zaid, sanaduhu sahihun. Hadisi na biyu, man qutila duna mazlamatin fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi saboda za a zalunce shi ta wani abu ya ƙi yadda, to shahidi ne. Shine ma can ƙasa ma da ya ce wa hadha bi itlaqihi, in ka saki wannan bil itlaq, yashmalu anwa' al arba'a al madhkura, zalunci na saman da suka zo a saman nan guda huɗu da annabi an bata duk za su shiga ciki. Imamu Nasa'i ya fitar da shi, ba Nisa'i ba gaskiya. Wasu na cewa rawahun Nisa'i, kace Nisa'i matan gidanku kenan ko matanka, Nasa'i ne. Daga hadisin Suwaid ibn Muqarrin wa Ahmad min hadis ibn Abbas wa sanaduhu sahihun in salima min al-inqita. In ya kuɓuta daga inqita bayna Sa'ad bin Ibrahim ibn Abdurrahman bin Auf ibn Abbas. Iz naqala al-Ala'i fi Jami' at-Tahsil an ibn al-Madini annahu lam yasma' ahadan min as-sahaba, cewa shi bai ji da ɗaya daga cikin sahabbai ba, shi Suwaid kenan. Lakin ahla at-tariqaini yuqawwi al-akhar, sai dai hanyoyin guda biyu ɗaya yana bawa ɗayan ƙarfi. Wa fil awwal man lam yuwathiqhu ghayra Ibn Hibban. Ya cikin ruwayan farko akwai wani wanda babu wanda ya inganta sai Ibn Hibban kawai. Hadisi alama ta 17, al-maut murabitan fi sabilillah, mutum ya mutu dan arribat shine zaman dako a iyakan garuruwan musulmai. Arna suna shirin, ana tunanin arna su kawo attack garin musulmai, sai a samu wasu zaman dako, zaman gadi kenan, shine arribat. To duk wanda ya mutu wannan shi ma ya samu shahada insha Allah. Mala ya ce wa nadhkur fihi hadithain, za mu ambaci hadisai guda biyu. Na farko, ribatu yawmin wa laylatin khairun min siyami shahrin wa qiyami. Annabi ya ce ayi ribati na yini da dare ɗaya yafi kayi azumin wata guda, yafi kayi sallan wata guda, sallan dare. Kayi ribaɗi kawai na dare da yini. An gane? An san saboda me? Saboda fa'idatuhu, fa'idan kai ribaɗi ba kai kaɗai ya taƙaita ba, ya shafi duka musulmai. Amma idan kai sallah kai azumi, akwai wanda zai amfana da shi? Kai kaɗai ne. Zaka a shari'a duk wani abu da in zai amfanar da jama'a ya fi lada sama da abin da kai kaɗai za ka amfana da shi. Yanzu mutum ya kwana sallah da wanda ya kwana yana binciken da zai karantar da mutane, wanda ya kwana yana bincike ya fi shi lada, saboda fa'idan za ta amfani al'umma ne. Shi kuma wannan fa'idan ka kwana sallah kai kaɗai ne. Shine hikima. Ya ce wa in mata jara alaihi amalu, annabi ya ce idan ya mutu yana dako, to za a ci gaba da gudanar masa da aikinsa allazi kana ya'maluhu, aikin da ya kasance yana yi, ba za a yanke aikin ba. Wa ujriya alaihi rizquhu, za a ci gaba da gudanar masa da arzikinsa. Wa umina alfattan, za a kuɓutar da shi daga fitinan kabari, shine fitinan da tambayan da mala'ikun nan za su mishi, to shi ba za a mishi ba. Imam Muslim, Imam Nasa'i da Tirmidhi suka fitar da hadisi, da Hakim da Imam Ahmad, hadith Salman al-Farisi, rawahu Tabarani wa zada wa bu'itha yawm al-qiyamati shahidan. Nabi ce za a tayar da shi a tashar kiyama shahidi. Sai dai malai ce lakin na fi sanadihi man lam ya'rifuhum al-Haythami. Sai da a cikin isnad akwai wanda Imam al-Haythami bai san shi ba a cikin majmu'ihi, wa sakata alaihi Munziri, kadhalika Imam Munziri yayi shiru akan shi fi targhibihi. Hadisi na biyu ce kullu mayyitin yuhtamu ala amalihi illa alladhi mata murabitan fi sabilillah. Annabi ce duk wani wanda ya mutu yuhtamu ala amalihi, ana cika masa aikin sa, wala za a rufe aikin, aikin ba zai ci gaba. Kamar yadda annabi ce idza mata ibnu abd in qata alaihi amaluhu, ko aikin sa ya yanke. To duk wanda ya mutu yuhtamu ala aikin sa ya yanke gaba ɗaya. Illa alladhi mata murabitan fi sabilillah. Annabi ce sai wanda ya mutu yana ribati, shi aikin sa baya yankewa. Fa innahu yunamma lahu amalu. Annabi ce za a ci gaba da haɓaka masa ayyukansa, aikin da yake aikata wannan, duk wani aiki alkhairi yake, duk da gashi ya mutu aikin ba zai tsaya ba, za a ci gaba da haɓakar da aiki, ladan sa ya ta gudana gashi ya mutu.
Ila yawmil qiyama, har zuwa ran da za ta tashi alkiyama. Wa ya'manu fitnatal qabr, za a amintar da shi fitinan kabari. Abu Dawud ya fitar da shi da Imam Tirmidhi ya inganta shi da Hakim da Imam Ahmad daga hadisin Fadalah ibn Ubayd. Imam Hakim yake cewa sahihun ala shart ash-shaykhain, hadisin ingantacce ne a bisa sharɗin Imam Bukhari da Imam Muslim. Alama ta 18, al-mautu ala amalin salihin, duk wanda ya mutu yana aikata wani aiki na ƙwarai. Saboda faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah ibtigha'a wajhillah, Annabi ce duk wanda ya ce la ilaha illallah yana neman lada a wajen Allah, khutima lahu biha, ma'ana ya nufi Allah shi kadai ba wai dan wani ba. To khutima lahu biha, aka cika masa da wannan kalman, dakhala aljanna, Annabi ce zai shiga aljanna. Wa man sama yawman ibtigha'a wajhillah, duk wanda ya azumci wani rana saboda Allah, khutima lahu biha, kuma aka cika masa da wannan azumi, to shi ma zai shiga aljanna. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin, wanda yayi sadaka da wata sadaka ibtigha'a wajhillah, ya cika da saboda neman yarda Allah, kutiba lahu biha, ya cika da wannan, to dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Yasa kai fatan ka mutu kana aikata aiki alkhairi, ka cika da shi, kar ya zama wani lokaci baka, kullum ya zama aikin alkhairi kake. Shi yasa kamar yana sha faɗa, babu wani abu wai shi taɓa kiɗa taɓa karatu a musulunci. Ka gama karatun ka kace to bari mu dan taɓa kiɗa, kana mutuwa kai kana ka mutu kana kiɗa, to tare da su Gwanja zaka tashi. Allah in ba ganka a jinjirar su Gwanja ba, to in ji Hausawa wai kura ne ya rufe ka. Ka mutu kana kiɗa ba, a jinjirar su aka tashi. Kawai in ka gaji ka huta, babu wani abu shi taɓa kiɗa taɓa karatu. In an gaji a huta, abin nan shine magana. Imam Ahmad ya fitar da shi daga Huzaifa ibn Liman qala asnadtu an-nabiyya ila sadri. Huzaifa ibn Liman ya ce na jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga kirjina. Fa qala, sai yake cewa, fa zakarahu, sai ambaci irin hadisin saman nan. Wa isnaduhu sayyun, shi ma isnadin sa ya inganta. Imam al-Munziri ya ce la ba'asa bihi, babu laifi ga isnadin. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar fi al-Fath, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, fi dhikri asbab ash-shahadati wa khisaliha, da yake badan a sababan samun shahada da sifofinta, ya ce wa qad shama'a lana min turuqil jayyida akthar min 20 khasla, ya ce mun samu ta hanyoyi da yawa da suke ne cewa idan mutum ya cika da su ya yi kyakkyawan ƙarshe, hanyoyi sun fi 20, inji Ibn Hajar. Tambihun, mala ya ce jan hankali, bawwa Bukhari fi sahihihi, mal Bukhari yayi kulla babu a cikin Sahih Bukhari, ya ce babun la yaqulu fulanun shahid, ba a cewa wani ya samu shahada, a'a, ba ka yankewa, ana sa wani rai ya samu shahada, amma ka yanke kai baka san da me ya cika ba. A zahiri za ka iya gani ya cika da wani abu na shahada, amma fa bai babin ba haka ba ne, saboda abin a zuciya yake, Allah ne kadai ya sa abin da yake zuciya, sai dai a mishi kyakkyawan fata. Fa hadha mimma yatasahalu fihi kathirun minan nas, malai ce wannan abin da yawa daga cikin mutane ga suna sauƙi wajen fada, ce kai wani ya samu shahada. Fa yaquluna ash-shahidu fulan, ce wani ai shahidi ne, wa shahidu fulan, haka suke faɗa, kuskure ne. In an ya cika da ɗaya daga cikin alamomin nan da ya zo a sunna ta Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce wani ana sa masa ran yayi kyakkyawan cikawa, ya samu shahada, amma ba a yankewa qat'an. An gane? So wannan su ne alamomin da malamai suke ambatawa da suka zo a cikin hadisai. Kaga a ciki ba ga mutum ya mutu yana murmushi ba. A san wasu sai akwai wani wajen gina ta yawa Facebook, wata ta mutu tana murmushi, ba shi baya cikin alamatu sun da khatim. Wani mutum ya mutu yana murmushi, wani zafi mutuwa ne, ba murmushi yake yi ba. Eh mana, ba murmushi yake yi, fuska ne ta juya haka kawai, amma baya cikin alamatu sun khatima, alamatu husnul khatima. Fasali ya tara, sana'un nasi alal mayyit, yabo da mutane suke yi wa mutum bayan ya mutu, me shi kuma hukuncinsa? Malai ce wa sana'u bil khairi ala al mayyit min jam'il muslimin as-sadiqin, yabo na alkhairi da za a yi wa mamaci daga wasu gungu na musulmai, shine min jam'in min al muslimina as-sadiqin, masu gaskiya, ba maƙaryata ba, ba za a ɗauko haya su ta faɗan ƙarya ba, ba su ake nufi ba, wanda suke faɗan gaskiyan haƙiƙanin abu. Aqalluhum ithnan, ma ce mafi ƙarancin su mutum biyu, min jiranihi al-arifina bihi, Daga maƙotansa wanda suka san shi, min zawi salah, daga mutanen kirki, wal ilmu mujibul lahu, mutanen kirki wa mujib min zawi salahi wal ilmi kenan, daga mutanen kirki da ilimi. To wannan mujibul lahul aljanna, yana wajabta masa aljanna bi fadlillah, da fadlan Allah. Wa fihi ahadith, malai ce akwai hadisai. An Anas radiyallahu anhu qal murra ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, an wuce wa annabi sallallahu alaihi wa sallam da janaza, fa usniya alaiha khaira, sai aka yabe ta da alkhairi. Wa tataba'at al-alsunu bil khair, sai mutane suka ransan mutane suna ta faɗan alkhairi game da wannan gawan. Faqalu, suka ce, ma kana ma alimna yuhibbu Allah wa rasulahu, ai iya sanin mu da shi yana son Allah, yana son manzon Allah. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallam wajabat, wajabat, wajabat. Annabi ce ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Wa murra bi jinazatin, aka sake wuce da wata janaza, fa usni alaiha sharran, aka yabe ta da ko aka mata mummunan shaida da sharri. Wa tataba'at al-alsunu biha bishar, har suna suka biyo baya ana ta mata mummunan shaida. Fa qalu bi'sal mar'u kana fi dinillah, tir wani inda addini ne ka sai a hankali. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce fidan laka abi wa ummi, fansan mahaifiya da mahaifiyata gare ka ya Rasulullah. Illa allati qabla al-akhirah li Ahmad, dukan suna Imam Ahmad ne. Ya ya gani. وللحاكم الأخيرة وسآه وافقه وهما وهو كما قال. Hadisi ya inganta. Da haka inda aka yabe ka da alkhairi, insha Allah ya tabbata. In aka maka mummunan shari kuma shi ma to Allah ya tsare. Imam Ahmad ya ce akhrajahu Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Tayalisi wa Ahmad daga hanyar Abu Huraira, hanyoyi biyu na Abu Huraira, ƙarin ƙarshe ne Imam Nasa'i ya sa ya inganta. Hadisi na biyu, an Abi al-Aswad ad-Dili qala ataitu al-Madina, ya ce na zo Madina, wa qad waqa'a biha marad, lokacin rashin lafiya ya afka garin Madina, wa huwa yamutuna mautan zari'an, suna mutuwa mutuwan fujua, ana ta mutuwa, mutuwa na gaggawa, shine zari'an sari'an. Fajalastu ila Umar ibn al-Khattab, Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sai na zauna a wajen Umar ibn al-Khattab. Famarrat jinazatun, sai aka wuce da wata janaza, fa asna khairan, sai aka yabe ta da alkhairi. Fa qala Umar wajabat, Umar ya ce ta tabbata. Fa qultu ma wajabat ya amir al-mu'minin, me ya tabbata? Qala qultu kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam, nace na faɗa kamar yadda annabi ya faɗa ne.
Ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahu aljanna. Duk wani musulmi da mutum huɗu suka yabe shi da alkhairi, Allah zai shigar da shi aljanna. Qulna wa thalatha, muka ce mutum uku ma? Qala wa thalatha. Qulna wa ithnani, muka ce mutum biyu ma ya Rasulullah? Qala wa ithnan. Annabi ce hadda mutum biyu. Yace thumma lam nas'alhu fil wahid, ba mu tambaye shi mutum ɗaya ba. Da haka daga mutum biyu in suka maka yabo na alkhairi kuma da gaske ne, to kana samun aljanna insha Allah. Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Nasa'i da Imam Tirmidhi, ban tashi, Imam Baihaqi, Tayalisi, Ahmad. Wancan Abul Aswad Dili, ina tunanin shine ɗalibin Sayyidina Ali da nake tunani. Ana cewa Dili ko Du'ali, wancan da aka ce shi ya fara dawwana rubutun nahawu ba. Ban san ko ya riski Umar ba, amma tun da ya riski Umar ya kamata ya, tun da ya riski Ali ya kamata ya riski Umar ma. Ina tunanin shine insha Allah. Yace ma min muslimin yamutu fa yashhadu lahu arba'atun min ahli abiyati jiranihi. Babu wani musulmi da zai mutu a samu mutum huɗu su yi shaidansa daga cikin mutanen makotansa, al'adinaini, wanda suke kusa da shi, mafi kusa da shi kenan, annahum la ya'lamuna minhu illa khairan, sai su ba san shi da wani abu ba sai alkhairi, illa qala Allah ta'ala wa tabaraka, face Allah ya ce qad qabiltu qawlakum, na karɓi zancen ku, aw qala bi shahadatikum, da shaidan ku, wa ghafartu lahu ma ta'lamun, na gafarta masa abin da ba ku sani ba. Kaka yadda gaskiya a dinga maka mummunan shaida, ba ta da kyau. Kai ka ce ni mu za mu yi duk abin da mutane za su faɗa su faɗa, to ga abin da za su faɗa ɗin nan, kuma ka ji abin da Allah ya tanada, mummunan abu ne. Ka yi abin da insha Allah a maka kyakkyawan fata, shine kyakkyawan yabo. Malai ce i'lam, ka sani, anna majmu'a hadhihi al-ahadith thalatha, wa inna hadisai guda uku in ka hada su, yadullu ala anna hadhihi shahada la takhtassu bis sahaba. Wannan shaida mutane su ba da shaida, ba wai sahabbai ne kawai suka ba da shaida ba, a'a, duk wani mai imani in ya ba da shaida game da mutum. Bal hiya aidan liman ba'dahum min al-mu'minin, ya ce ta tabbata ga wanda suka zo bayan su daga cikin mu'minai, alladhina hum ala tariqatihim, wanda suke kan hanyar su, fil imani wal ilmi wal sidqi, duko da imani da ilmi da gaskiya. Wa bihadha jazama al-hafiz, da wannan Ibn Hajar ya rattaba hannu a cikin Fathul Bari. Falyuraji' kalamahu man sha'a al-mazid min al-bayan, wanda yake son ƙarin bayani to ne Fathul Bari zai ga ƙarin bayani sosai. Yace thumma inna taqyid ash-shahadati bi arba'in fil hadith ath-thalith, taqaita shaida da mutum huɗu a hadisi na uku, الظاهر أنه كان قبل حديث عمر قبله. A zahirin sai yana cewa wannan ya zo kafin hadisin Umar ne. Kasan hadisin Umar ya ce uku, ya zo ya ce biyu, to sai yana cewa kafin Umar ne, hadisin Umar ne. Da farko huɗu ne, sai aka sake ragewa, aka dawo da shi uku, aka sake ragewa ya dawo biyu. An fahimta? Ya ce wa huwa al-umda, wannan shine madogara. Fa fihi iktifa'u bi shahadati ithnain, haka ana wadata da shaidar mutum biyu ma kawai, kuma shine abin dogara. Hada wa amma qawlu ba'd an-nas aqiba salati al-janaza. Yace to amma ka ije wannan a gefe, maganar da wasu ke faɗa in an zo yi wa mutum sallan janaza ko bayan sallan jana'iza, sai su ce ma tashhaduna fihi, wace shaida za ku faɗa game da wannan an zo sallan janaza ko an gama kafin a sa shi a kabari? Sai su wata bid'a kenan. Ishhadu lahu bil khair, ku faɗi alkhairi game da shi. Fa yujibuna bi qawlihim, sai su amsa, sai su ce salihun salihun, irin yan eye service din. Wai sai an zo wajen an gama sallah sai a ce to ku faɗi abin alkhairi game da shi dan mala'iku su shaida. To ana yi wa Allah fa wannan ne? Allah ne za ku yaudare shi? Ai ba za ka yi Allah wannan yaudaran ba. Allah da ya shaida. Ko kuma su au min ahli alkhair, ah, wannan mutumin kirki ne, ma dalla wa nahwi dhalik. Yace falaysa huwa almurad bil hadith qat'an, ya ce hadisi ma ba haka yake nufi ba sam, bal huwa bid'atun qabiha, bid'a ce mai mummuna, saboda annabi ai ba haka yi ba, li'annahu lam yakun min amali salaf, ba cikin aikin magabata, wa li'anna alladhina yashhaduna bidhalik la ya'rifuna al-mayyita fil ghalib. Wani lokaci masu wanda ake cewa su yi shaida game da wannan din ba su san shi ba ma, kawai an zo waje ne sai a ce ku ce faɗa alkhairi game da shi, ko a ce a mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, duk ba su san shi ba yawanci. Har ana so a yi wa Allah wani rufa rufa kenan, ba ya Allah rufa rufa.
Bal qad yashhaduna bi khilafi ma ya'rifuna. Yace kai za su iya faɗan ma abin da ba haka ba ne. Shi din mutumin banza su ce mutumin kirki ne. Istijabatan li ragabati talabati shahadati bil khair, wai dan su amsa fatan a ce ya amsa shaida da alkhairi. Zannan minhum anna zalika yanfa'u al-mayyit. Malai ce a tunanin su haka wai zai amfane shi sam. Wa jahalan minhu, da tsimbin jahilci da gare su, bi anna shahadata annafi'a, cewa dan shahadata za ta mai amfani shi. Ba haka ba ne. Malai ce inna ma hiya allati tuwafiqu al-waqi'a fi nafsi al-mashhur lahu. Shahadan da ake nufi, shaidan da ake nufi shine ta dace da wanda aka yabe shi. An ce wani mutumin kirki ne, kuma fi zahir mutumin kirkin ne, to ita ce mala'iku za su amsa. Amma an ce mutumin kirki ne, amma kuma fil batin mutumin banza ne, Allah ba zai karɓa ba. To da shi Allah ba a masa wannan rufa-rufa. Da haka masu wannan cuku-cukun, wasu mutum ya mutu sai a ije wani takarda, ko an yi sai ya cika, sai ya faɗi wani kyakkyawa ba gare shi, duk ƙaryan banza ne. Ba ruwan Allah da wannan shaidan. Kuma wannan ai al'ada ce ta ƙarna. Amma ya ga yanzu wai musulmi ya mutu, wai kuma saboda shi babba ne, wai sai a yi wannan takarda, wai duk wanda ya sai ya yi rubutu, sai shi ma sai ya sa sunan shi ya sani. Wayannan yawanci su ba mutanen kirki ba ne masu ma shaida, kuma mutanen kirki aka ce, to ba su ake nufi ba gaskiya. In ma mutanen kirki ne suka faɗi sabanin abin nan, ba ruwan Allah da wannan shaidar. Wa jahalan min, okay, kama yadullu ala dhalika qawluhu fi al-hadith al-awwal. Shi hadisin farko haka yake nuna wa inna lillahi mala'ikatan tantiqu ala alsinati bani adam bima fil mar'i min al-khair wa shar. Mala'iku ne suke sauka a bakin su su faɗi a harsunan ɗan adam, su faɗi abin da yake tattare da mutum na alkhairi da sharri. Duk wanda ka ji ya faɗi sharri, ya faɗi alkhairi alhali sharri ne, to ba mala'iku ne suka sauka a harshen shi ba, shaitan ne. Dan mala'iku za su sauka a harshen ka su canza abu ba. Da haka in kuma ka faɗi abin da ya dace, to shine mala'iku suka sauka kawai. Yace Imam Ahmad ya fitar da shi da Ibn Hibban da Hakim, ya ce sahihun ala sharti Muslim wa wafaqahu Az-Zahabi. Wa lahu shahid min hadisi Abi Hurairah, yana da shahid, Imam Ahmad ya fitar da shi. Wa fihi shaykhun min ahli al-ilmi lam yusammi, sai dai ba faɗi shaykh ɗin ba. والراوي عنه عبد الحميد وعبد الحميد بن جعفر الزيادي ولم أجد له ترجمة. Yace ban samu tarjaman sa ba ni Sheikhul Albani. Wa lahu shahidun akhar mursalun an Bishr bin Ka'ab, yana da shahidi har yanzu shi ma dai mursal ne. Akhrajahu Abu al-Muslim al-Kajji kama fi al-Fath. Mala ya ce to al-wafatu inda al-kusuf, mutum ya mutu lokacin da aka samu kisfewar rana ko wani wata, to shi kuma me yake nunawa? Wa idza ittafaqa wafatu ahadin ma'a inkisafi ash-shamsi aw al-qamar, idan mutuwan wani ta dace da kisfewar rana ko na wata, fala yadullu dhalika ala shay'in, baya nuna komai, ba abin da yake nunawa dan ka mutu rana ta abin nan, eh wani da ya mutu ma manya, ko ka mutu ana ruwan sama, ba ruwan Allah da wannan ruwan. Shi Allah ya ga dama zai yi ruwa, kuma lokacin aka ce ka mutu, babu wani abu da yake nunawa. Da haka dai ya ai tun da ya mutu ruwa ake har aka binne shi, bai da wani alaka. Allah ya ga dama ya ta saukar da ruwa. Har ma sun mutu an yi ta saukar ruwa, balle ba ruwan Allah da wani abu. To balle kuma a samu kusuf. Wa i'tiqadu annahu yadullu ala azamati mutawaffi, mutawaffa kenan. A zanga ce mutawaffi wani abu da wai kenan. Baka san luga ba za ka yi ta taɓa ƙwallo a yi. Da kuma kudurta cewa shi wannan da ya mutu, wanda aka kashe shi, cewa yana da girma. Ya ce min khurafatil jahiliya, da irin shaci faɗin da suke faɗa a jahiliya ɗin nan, mutum ya mutu lokacin da aka samu kisfiyar rana ko na wata, sai su ta shaci faɗi, shine khurafat allati abtalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya kashe wannan abu. Yaushe? Yau ma mata ibnuhu Ibrahim alaihi salam, ranar da ɗansa ya mutu Ibrahim. Wan kasafat shams, a ranar sai hasken rana ya tafi. Fa khataba an-nas, bayan hasken rana ya tafi sai mutane, kai, dan babba ya mutu. Lokacin da dan annabi Ibrahim, dan annabi ya mutu Ibrahim, aka samu kusuf, shi suka nuna cewa wannan dan manya ya rasu, shi yasa ma hasken rana ya tafi. Shine annabi ya hawo minbari ya kutuba, wa hamadallah wa asna alayhi, ya gode Allah ya yabe shi. Thumma qala amma ba'd, bayan haka, ayyuhan nas, inna ahlal jahiliyyati kanu yaqulun. Annabi ce mutanen jahiliya ba suna cewa inna shamsa wal qamara la yakhsifan, wai rana da wata ba sa yin kusufi illa li mauti azimin, sai dai in wani babba ya mutu.
Wa innahuma ayatani min ayatillah. Annabi ce a'a, rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. La yankhasifani li mauti ahadin wala li hayati. Annabi ya ce ba sa dushewa dan wani ya mutu ko dan haifi wani. Walakin yukhawifu Allah bihi ibada. Allah yana tafiyar da hasken su ne dan ya tsoratar da bayansa. Fa idza ra'aytum shay'an min dhalika fafsa'u ila dhikrillah. Annabi ce da kun ga wani abu na haka, tafiyan hasken rana ko na wata, to nan da nan ku tashi ai ta ambaton Allah, ku zabura, shine fafza'u ila, ku zabura zuwa ga ambaton Allah, wa du'aihi, ai ta roƙansa, wasu gifari, ai ta neman gafaransa, wa ila sadaqati, annabi ce a ba da sadaka, wal ataqati, a yanta wuyayi, was salati fil masjid, a je masallaci ai ta sallah, hatta tankashif, har sai ya tafi. Wannan shine, amma ba nuna cewa wai wani babba ne ya mutu ko aka haife shi. Yace hada siyaqu multaqatun min jumlati hadithin suqta fi kitabin li. Yace wannan siyaƙin hadisin na tsuntsunto shi ne a cikin hadisai wanda na sanya su a cikin littafi na Salatul Kusuf. Yana da littafi Salatul Kusuf. Yace takallamtu fihi ala turqiha wa alfaziha. Yace na yi bayani game da hadisan, hanyar hadisan da kuma lafuzan hadisan. Thumma jama'atu fi akhirih khulasataha fi siyaqin wahid. Sai na hada hadisin gaba ɗaya a siyaki ɗaya. In ka koma sahihan za ga hadisin ai ba da wannan siyakin ba ne, wanda ya taba karanta hadisin. Kai ko a umda ka karanta za ga ai ba da wannan siyakin ba ne. To ya tattara maka hanyoyin gaba ɗaya ne. Yace wajulluhu fi sahihaini was sunan. Yawancin hadisan suna cikin sahihaini da kuma sunan. Wannan shine abin da ya shafi as-sana'u 'ala al-mayyit. Dan haka kai kyakkyawan aiki, ka zauna da mutane lafiya, ka kyautata musu, ta inda in ka mutu za su faɗa alkhairi a gare ka. Saboda in suka faɗa, to Allah subhanahu wataala yana amsawa kuma zai gafarta maka, kuma insha Allah za ka samu aljanna. Asali na 10, ghaslul mayyit, wanke gawa. Ko? فإذا مات الميت وجب على طائفة من الناس أن يبادروا إلى غسله. In mutum ya mutu ana so a kai shi a wanke shi. Shi yasa ma ce idan mutum ya mutu ya wajaba daga wasu daga cikin mutane an yubadiru, su yi gaggawa, ila ghaslihi, wajen wanke shi. Amma al-mubadaratu, amma yin gaggawa wajen wanke su, faqad sabaqa daliluha fil fasl ath-thalith. Mun faɗi dalilin sa a fasali na uku da ya shuɗe, mas'ala ta 17, a faƙara ta ha, safa ta 13. Wa amma wujubul ghusli, amma wajibcin wankan, cewa dole ne a wanke shi, fali amrihi sallallahu alaihi wa sallam bihi, saboda umarnin da annabi ya bayar, fi ghairi ma hadithin, ba cikin hadisi guda ɗaya ba, hadisai da yawa. Daga ciki faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallam fil muhrim alladhi waqasathu naqatu, mutumin nan da yake ɗauke da ihrami wanda raƙuminsa ta taka wuyansa. Annabi ya ce igsiluhu bima'in wa sidr. Ba mun karanta shi a baya ba? Annabi ya ce ku wanke shi da ruwa da magarya. Kaga igsiluhu ai fi'lul amri ne, wal amru yaqtadi al wujub, da haka wajibi ne. Wa qad mada lafzuhu bi tamamihi wa takhrijuhu fi al-mas'alati al-mushar ila. Yace mun ga mun bayanin hadisin gaba ɗayan sa mas'alan ta shuɗe. Hadisi na biyu, qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallam fi ibnatihi Zainab radiyallahu anha, game da yarsa Zainab, Allah ya kara mata yarda, lokacin da ta mutu. Annabi ya ce igsilnaha thalathan, ku wanke ta so uku, aw khamsan, ko so biyar, aw sab'an, ko so bakwai, aw akthar min zalika. Annabi ya ce ko sama da haka, in ra'aytunna zalika. Annabi ya ce in kun ga dacewa haka. الحديث ويأتي بتمامه وتخريجه في المسألة التالية. Yace za mu kawo hadisin gaba ɗayan sa, amma dai yanzu abin da muke so gane cewa wankewan wajibi ne. Saboda me? Saboda annabi ya ce igsilna. Kaga igsilna ai fi'il amri ne, daga sai yana wankewan wajibi ne. Ba za a ce to ba ruwa, dole a nemo ruwa a wanke shi. Abu na 29, wa yura'i fi ghaslihi al-umur al-atiya. In aka zo wanke shi ma da ya ce a lura da wannan abubuwan kamar haka ga wanda zai wanka. Wannan abubuwan a riƙe su da kyau, saboda na ga mana in muka zo za a zo a yi bayanin, za a yi wankan gawa a aikace insha Allah sati mai zuwa, da kuma yadda ake suturta shi insha Allah za mu yi. To wasu abubuwan aka zo za a dinga ishara ne tunda an karanta. To ga in baka riƙe wannan ba za ka gane abun ba. So a lura da kyau. Abu na farko malai ce ghasluhu thalathan. Ana so in aka zo wanke mamaci a wanke shi so uku.
Fa akthar, ko kuma sama da uku, ala ma yara alqa'imuna fi ghaslihi, gwargwadon yadda masu wanke shi suka ga dacewa. In sun ga dacewan, in aka yi su uku ga ya fita fes, to sai a tsaya. In kuma bai fita ba sai a yi biyar, in bai fita ba a yi bakwai. Ya danganta, wani ya mutu cikin jini, za a yi ta wanke shi, jinin bai fita ba, to irin wannan sai a wanke gwargwadon yadda zai fitar da shi. Na biyu, an takuna al-ghasalatu witran. In aka zo wanke shi ana wankewa witiri ne, ma'ana mara ake yi. An fahimta? Ko dai a yi uku, ko a yi biyar, ko bakwai, ko tara, ko 11, ko 13, ko a dai yi witiri. Salisan, an yuqrana ma'a ba'diha sidrun. A ɗaya daga cikin wankewan a gwama ruwan, a cakuɗa ruwan da sidir, shine magarya. Aw ma yaqumu maqamahu fi tanzif, ko abin da zai maye gurbin sidir din na abin da zai tsaftace mamacin, kal ushnani was sabun. Al ushnan shi ma kumfa yake kamar sabulu. Da kan ba a samu magarya ba, in an wanke ɗaya biyu a na uku sai a sa sabulu. Duk wani abu da zai tsaftace shi wanda yake da kumfa sai a sa. An gane? Shi sidir dama yana sa ruwa kumfa ne, ga wanda ya san sidir. Yawwa, za a sa sidir ne ruwa ya kumfa ya fitar da shi. In ba a samu ba sai a sa sabulu, duka ana sawa, ko wani abu dai mai kama da haka. Amma an fi so a sa sidir din dan shine annabi amfani da shi. Kaga shi ba wasu chemicals sosai a ciki, natural abu ne. Abu na huɗu, an yukhlata ma akhiri ghaslihi ghaslatin minha shay'un min at-tib wal kafur aula. A cakuɗa a ruwan da za a wanke shi na ƙarshe, a sa wani abu na ƙamshi, turare kenan, a zuba turare a ciki. Wal kafuru aula, amma in zai yi a sa kafur shi ya fi dacewa. An gane? Ba a wankewan farko ba, a wankewan ƙarshe ne ake sa wayannan abubuwan ƙamshi da abin nan. Abu na biyar, kaga hudun nan duka sun shafi mace da namiji. To na biyar ɗin kuma ya shafi mace ita kadai. Naqdu dhafa'iri wa ghasluha jayyidan, shine a wanke, a tsefe gashin kanta, a wanke shi da kyau. An gane yayi? A tsefe gashin, a wanke shi da kyau. Na shida, tasrihu sha'rihi, in namiji ne kuma a tsefe gashin kanshi shi ma. Nana a warware kenan, a tsatsefe. Eh?
Ya mutu da kuma sai mishi.
Kum.
Ya mutu da yin aski na.
A bashi da shi. Ba a cire mamaci kuma in ya mutu ai. Bashi da shi. Ya je ya yi mala'iku bayani. Ya yi mala'iku bayani aka yi askin yan duniya, sai ya musu bayani a can. A tsefe gashin. Na bakwai, ja'aluhu thalatha dhafa'ir lil mar'ati. In na mace ne, in an tsefe an mata wankan, sai a kitsa shi, a yi ƙulli uku, a jefa shi a bayan ta, wilqa'uha khalfa, sai a jefa shi a bayan ta. Idan mai suma ne kenan, kamar Larabawa, ba kamar namu matan ba, ba sai an jefa ba, kawai a kitsa ɗaya. Ba ka wani? Aiwa, in mace ce Larabawa su gashin sa ya baya ne, sai a kitsa a jefa. A yi kulli uku dai za a yi, kada a yi sama da uku. Ɗaya a gaba, biyu a ba, ɗaya a gaba nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Haka za a yi. Haka za a yi insha Allah. Thaminan, abu da za a zo da shi wajen wanka, albadu bi mayaminihi wa mawadi'il wudu'i minhu. Haka zo wanka ana fara gefen wanke gefen dama, sannan ana fara yi masa alwala. Abinda kamar dai wankan janaba, alwala sannan gefen dama. An gane? To wannan abubuwan su ya kamata ga duk wanda zai yi wanka ya lura da shi. Na farko muka ce a wanke witiri, haka ne? Ko okay, na farko su uku ko sama da haka, kar a yi ƙasa da uku, kar a ce ai ɗaya ma witiri ne za a yi ɗaya, a'a, ban da ɗaya. Shi yasa ya ce a salatu fa akthar. Sannan na biyu ya zama witiri. Na uku a cakuɗa da me? Sidir, haka ne? Na huɗu a ƙarshe a sa turare. Na biyar, in mace ce a tsefe gashin, namiji ma a tsatsefe gashin kanshi shi ma. Na biyar da na shida kenan. Na bakwai kuma in mace ne a kitsa a kulli uku manya manya. Na takwas a fara da gefen dama da guraben alwalansa. Na tara, an yatawalla ghasla zakari hijab. Idan namiji ne to maza za su masa wanka, ba mace ba. Dole a lura da wannan. Wal unsa nisa, idan mace ne ita ma mata ne za su mata wanka.
Illa mastusniya kama ya'ti bayan. Sai dai akwai inda aka yi togaciya kamar da bayanin sa zai zo. Akwai inda shari'a ta yadda mace ta wanke namiji, namiji ya wanke mace. To zai zo ya mana bayanin a ina ne. Shine misali kamar mata da miji, babu laifi. والدليل على هذه الأمور, dalilin wa'annan abubuwan kuma shine hadisu Ummu Atiyya. Ummu Atiyya radiyallahu anha qala, hadisin Ummu Atiyya Allah ya kara mata da take cewa dakhala alaina annabi sallallahu alaihi wasallam, tace annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, wa nahnu naghsilu ibnata Zainab, muna wanke yarsa Zainaba. Faqala igsilnaha thalatha, nabi ce ku wanke ta so uku, aw khamsan, ko so biyar, aw sab'an, ko bakwai, aw akthar min dhalik, ko sama da haka, in ra'aytunna dhalik, kun kan ga dacewan haka. Bima'in wa sidrin, annabi ce da ruwa da magarya. Qalat Ummu Atiyya tace qultu witran, mu wanke ta wutiri kenan? Qala na'am, annabi ya ce ƙwarai da gaske. Waj'alna fil akhirati kafuran, annabi ya ce a ƙarshe, ruwan ƙarshe za a mata wanka da shi a sa kafur, aw shay'an min kafurin, ko a sa wani abu na kafur. Fa idza faragtunna fa adhinnani, annabi ce no ka gama mata wanka ku sanar da ni. Falamma faragna adannahu, tace yayin da muka gama sai muka sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa alqa ilaina haqwahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefa mana kwarjallansa. An gane kwarjallan da yake daurawa sai ya ba su. Kwarjallan shine abin da ake daurawa a ƙasa, zani, bari in faɗa da yaran zani kenan ko? Yawa, ka san su Laraba ana sa na sama a yafa riza, na ƙasan kuma izar, sai a zani. Suna irin wannan shiga, ba laifi ba ne. Wani lokaci kuma su sa riga. Shi yasa kamar yadda ya zo a hadisin Imam Tirmidhi, ahabbul thiyabi ila nabi sallallahu alaihi wasallam al-qamis, annabi ya fi so ya sa riga din, amma ba su fiye sa wando ba fil ghalib, riga suka fi sawa, sai su daura wannan kwarjallan na ƙasa. To ba laifi ba ne ana daura zani, amma a garin ku ba a daura, aka daura ta za ma dariya. Ko a Indiya inyamurai ma suna daura zani. Ka je ka sanya waya ga manyan mutane suna daura zani. Qalat wa mashatnaha thalatha qurun, muka mata kitso kulli uku. Wa fi riwayatin naqadnahu thumma ghasalnahu, tace muka tsefe kanta sannan muka wanke shi. Fadhaffarna sha'raha thalathata aslath, muka kitsa kanta kulli uku, tunti uku kenan. Qarnaiha wa nasiyataha, biyu muka sa su a baya, qarn shine nan gefen ƙaho, sai ɗaya kuma a gaba shine nasiya, a goshinta kenan, ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Wa alqainaha khalfaha, muka jefa su a bayanta. Qalat, tace wa qala lana annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ibda'na bi mayaminha, muka tashi mata wanka ku fara wanke gefen dama, wa mawadi'il wudu'i minha, sannan ku fara wanke gefen alwala. Imam Bukhari fitar da shi da Imam Muslim da Imam Nasa'i da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Jarud da Imam Ahmad. Wa qala Tirmidhi, na tsallake wani waje ba ku gaya min ba ko? A'a, na gani ai. Fa'alqa ilaina haqqahu fa qala ash'irnaha iyyahu. Ai ban fassara ash'irnaha ba, ko na fassara? To na tsallake kenan, ba a biya. Ko an gaji ne mu tashi haka? Na an gaji ko? To ba ga wani wajen ba. Ban fassara ash'irnaha ba, kuma na fassara me nace? Na fassara? Ban fassara ash'irnaha ba. To na tsallake ne kawai sai na je wa mashatnaha, haka ne? Amma yanzu an ga wajen faqala ash'irnaha, ma'ana fa alqa ilaina haqqahu, sai annabi ya jefa mana mai kwarjallan shi. Faqala ya ce ash'irnaha iyyahu, ta'ni izarahu. Hiqwa shine izar. Annabi ya ce ash'irnaha, ya zama shine za ku sanya shi ya taba jikinta. Ash'ur shine abin da yake taba fatan jikinka. Ma'ana in za a sa mata likafani uku, to wannan kwarjallan annabi shine zai zama yake manne da fatan jikinta saboda ta samu albarka. An gane? Yawwa, sallallahu alaihi wasallam. Kisa sai haka, amma kar wani a garin ku ya haka, ba albarkar da za ka samu, da za ka samu a je a siya sabon likafani a jona ma, kar a baka wani abin nan na wani.
Yace wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi. Hadisin hasan ne sahih, malaman ilimi, malaman hadisi suna aiki da shi. Wa riwayatu thaniya al-Bukhari wa Nasa'i wa ziyadatu al-ula li Muslim wa thaniyatu lahu al-Bukhari wa Abi Dawud wa Nasa'i wa thalithatu lin-Nasa'i wa li-Shaykhayn ma'naha wa rabi'atu al-Bukhari wa Abi Dawud wal khamisatu lahu li-Muslim wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad wa sadisa li-Shaykhayn wa Ahmad والسابعة للبخاري وأبي داود والنسائي وأحمد والأخيرة لجميعهم. Na 10 abu da za a lura da shi wajen wanka, an yugsala bi khirqatin aw nahwaha. Aka zo wanke shi, a wanke shi da me? Abin nan, ko mu ce soso kenan, khirqa, tsumma, a samu tsumma aka tashi yin wankan. Kar ya zama da misali a samu irin ina hand glove da ake kiran shi ko, yawwa, wanda zai yi wankan ya samu hand glove ya saka. Kar ya zama fatan ka yana taba jikin shi ko, haka ya kamata a yi. Ya ce tahta satirin, sai aka tashi yi mishi wankan a samu satir, ma'ana a lulluɓe shi, kada ku mishi tsirara. Ba a yi wa mace tsirara kuna kallon tsirecinsa. Shi sai yasa ce tahta satirin li jismihi ba'da tajridihi min thiyabihi, bayan an cire shi daga tufafin da ke jikinsa kulliya gaba ɗaya. An gane? Ma'ana aka zo da mamaci za a mishi wanka, aka zo shi haka aka shimfiɗa shi, sai a nemi mayafi mai girma sai a lulluɓe shi, sannan sai a cire tufafin jikinsa. Haka za a yi, ba sai an cire shi tsirara ba, a so ku ga tsirecinsa, ba sai an cire tsirara sannan a ɗauko a bari da shi ba, sai a lulluɓe shi da wannan abin, sannan sai a cire tufafinsa a ƙasa, sai a bar shi haka za a mishi wanka, ba za a ga tsirecinsa ba. An fahimta? Yawwa, shi ne abin da yake so ya faɗa. Yace fa innahu kadhalika kana al'amalu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ake yi aiki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama yafiduhu hadithu Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Tace lamma aradu ghaslan nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da suka so sahabbai kenan su wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya mutu, qalu, suka ce wallahi ma nadri, suka ce wallahi ba mu sani ba, anujarridu rasulallahi min thiyabihi kama nujarridu mautana, mu cire wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tufan jikinsa kamar yadda muke cire tufan mamatanmu, ko kuma mu wanke shi da tufafin jikinsa. Sun samu saɓani. Am nagsilhu alaihi thiyabu, ko kuma mu masa wanka dai akwai tufafinsa a jikinsa. Falamma ikhtalafu, yayin da suka samu saɓani, alqallahu alaihim an-nawma, sai Allah ya jefa musu bacci. Hatta ma minhum rajulun illa wa dhaqnuhu fi sadrihi. Annabi tace babu wani daga cikin sahabban face haɓansa yana kan kirjinsa, mana bacci yayi nisa kenan. Azzaqn shine manbitu al-lihya, inda gashi yake fita, mana an yi bacci kowa har abin nan nashi suna ta bacci. Thumma kallamahum mukallim, sai suka ji mai magana ya musu magana, min nahiyatil bait, ta gefen ɗakin. La yadruna man huwa, ba su san waye ba. An igsilu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam alaihi thiyaba, haka aka ce musu, ku wanke annabi da tufafinsa, kada ku cire mishi tufafi. Faqamu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tashi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ghasaluhu, suka wanke shi, wa alaihi qamisuhu, da tufafinsa a jikinsa, yasubbuna al-ma'a fawqa al-qamis, suna rigansa, wai dudan ya shi da rigan, duna aidihim, hannunsu baya taba jikin hannunsu. Wa kanat Aisha taqul, na Aisha ta kasance tana cewa law istaqbaltu min amri, tace da a ce mun san, da a ce na san cewa annabi za a wanke shi ne, inda lokacin musu a tunanin su annabi ba za a wanke shi ba, a tunanin su ai shi yana da tsarki ba sai a wanke shi ba, shi yasa suka samu wannan saɓani. Tace da na san annabi sallam za a wanke shi ne, mastadbartu, da ba mu koma da baya baya ba, ma gasalahu illa nisa, da babu wanda zai ba annabi wanka sai matansa. Tace amma to lokacin ba mu sani ba. Shine ma'anan law istaqbaltu min amri mastadbartu, da a ce ba idan mun san ko na san annabi sallam za a mishi wanka ne, to da ba za mu yi wata wata ba, da babu wanda zai wanke shi, mu matan shi za mu wanke shi, ba za mu bar su wanke shi ba. Abu Dawud da Imam Al-Jarud suka fitar da shi. Hadisi na 11. Wa yustathna mimma dhukira fi rabi'an, ya ce za a yi togaciya game da abin da aka ambata a na huɗu. Na huɗu shine me? In aka zo wanke shi a sa mai turare ko ba abin da ya gaya mana ba kenan. Yace to in aka zo turaren za a ci da me? Al-muhrimu, mutumin da yake ɗauke da Ihrami shi ba a sa mishi turare. Fa innahu la yajuzu tatyibuhu, baya halatta a sa masa turare, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya sabaka min isharin shi a baya. Annabi ya ce la tuhannitu, wannan mutumin da ya mutu a filin ihram, wanda fauqasatu menene naqatu, mutumin nan da ya fada filin Arafat na kuma sai ya taka wuyansa, Annabi ya ce la tuhannitu, kada ku sa masa turare. A wani lafazin wala tutayyibuhu fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiyan. Annabi ce zai tashi yana mai talbiya ran tashi al-qiyama. An gane? Haka banda mutumin da ya mutu a wannan yanayi. Na 12, wa yustasna aidan mimma warada fi tasi'an az-zawjan. Abin da ya zo a na tara, ne na tara? Ay tawalla ghusl az-zakari rijalu, ko cewa namiji ya wanke namiji, mata su wanke mata. Ya ce to akwai istisna'i a nan shi ma, an cire me mata da miji. Fa innahu yajuzu li kullin minhuma an yatawalla ghusl al-akhar, saboda ya halatta ga kowane ɗaya daga cikin su ya wanke ɗayan, illa dalila yamna'u minhu, saboda ba wani dalili da ya hana haka. Wal aslu al jawaz, asali ba halal ne. Wannan ma shine abin da ya fi dacewa. Haka ba ne, abin da ya fi dacewa matanka ya kamata ta ma wanka, saboda ita kadai za ta fi rufa maka asiri, sabanin in wani ya gani. Ba haka ba ne? Da haka ita ya kamata ta maka wanka, kai ma kuma matanka ta mutu kai ya kamata ka mata wanka. A bar wani al'ada al'ade ce to shi ma dai wai kuma bai bari an mata wanka ba, ba damuwa, ba damuwa, su faɗi abin da za su faɗa, shi zai mata wanka, ita ma kuma ta daure ta mishi wanka. Ya fi sirri a iyalanka ta maka, gani tuwo na mai na kenan. Wala siyama huwa al-mu'ayyad bi hadithain. Shi saboda musamman ma shine wannan abin da ya ƙarfi, abu ne da aka ƙarfafa shi da hadisai guda biyu. Hadisi na farko wannan Aisha take cewa law kuntu istaqbaltu min amri mastadbartu, wannan hadisin kenan. Ma ghasala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ghayru nisa'i. Ba da a ce mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam za a wanke shi tun da wuri, to da mu ba wanda zai masa wanka sai matansa. Imam al-Qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi yake cewa fatalahafat an dhalik, sai ta yi burin haka. Wala yatalahaf ko wala yutalahaf illa ala ma yajuz, ba a burin wani abu sai dai abin da ya halatta dama a aikata. Ba ka yi burin ina ma in sha giya, ko ba a burin abin da yake haram. Ba ga sai ta yi burin abin da yake halal, ta ce da mu za mu wanke shi. Qultu, ash-shaykh al-Albani ya ce wal jawazu huwa qawlu al-imam Ahmad, shine magana Imam Ahmad, halaccin mace ta yi mijinta wanka, kama rawahu Abu Dawud fi masail. Ibn Majah fitar da hadisin da Abu Dawud wa ghayru fi akhir hadith mutaqaddim qariban husn Nabi sallam. Hadisi na biyu har yanzu daga ita na Aisha shine anha aidan qalat, take cewa raja'a ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min janazatin bil Baqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo zuwa gare daga wata janaza da aka yi ta a makabartar Baqi da ke Madina. Wa ana ajidu suda'an fi ra'asi, tace ina fama da ciwon kai a kaina, ina jin zafi. Wa aqulu wa ra'asa, ina cewa kaina. Fa qala bal ana wa ra'asa, sai Annabi yana cewa ni ma dai, ni dai kaina, ba kanki ba Aisha, kaina dai. Annabi yana gaya mata. Ma darraki law mitti qabli, Annabi ya ce ai ba zai cutar da ke ba inda kin mutu kafin ni. Fa gasaltuki, in wanke ki, wa kaffantuki, in miki likafani, summa sallaitu alayki, in miki sallah, wa dafantuki, in binne ki. Haka sai Annabi ya faɗa, ya ce da zaki mutu kafin ni, da zan miki wanka, miki likafani, miki sallah, sannan binne ki. Haka sai namiji ya halatta yau matan shi wanka, ita ma ya halatta ta mishi wanka. Imam Ahmad ya fitar da shi da Imam Darimi da Ibn Majah wa Abu Ya'la fi Ibn Hisham fi Sira da Daraqutni da Imam Baihaqi, wa fihi indahum jami'an Muhammad bin Ishaq. Dukan su a ruwayoyin nasu akwai Muhammad bin Ishaq wa qad an'ana, shi kuma da ya tashi da wata hadisin ya rawace shi da an'ana ko illa fi riwayati Abi Ya'la, sai riwayar Abu Ya'la wa Ibn Hisham da riwayar Ibn Hisham faqad sarraha bit tahdith. To a wannan hadisin ba da an ana zo, ya so daga at-tahdith, da haka fa sabata al-hadith walhamd, sai zama hadisin ya inganta, inda akwai hanya da ya zo da an ana mu'an'anun menene ka an Sa'idin an Karam, ko shine ma'ana hadisi mu'ana, hadisin da ya zo da an fulan an fulan an fulan. Malaman hadisi in hadisi ya zo da an ana, to da galibi an samu al-mudallisu da su suke amfani da an ana dan ɓoye wata illa.
Da sai suna ije hadisin, sai zama hadisi ne mai rauni. Amma ta wata hanya kuma hadisin ya zo da haddathana, shine bit hadis, sai zama hadisin ya inganta kamar yadda malam ya ambata. على أن الحافظ ابن حجر قد ذكر في التلخيص، ابن حجر ya ambata cikin التلخيص أنه تابعه عليه صالح بن كيسان عن أحمد، cewa hadisi ma yana da mutaba'a daga Imam Ahmad da Imam Nasa'i. قلت الشيخ الألباني هو عند أحمد لكن ليس فيه التصريح بالغسل. Sai dai a ruwayan Ahmad bai zo da wanka a fili ba. فتراجع رواية النسائي فلعله فيها. Yace ka duba riwayar Nasa'i, maybe akwai a ciki. فإني لم أر الحديث في سننه الصغرى. Sai na duba sunan sugra na Imam Nasa'i ban gani ba, amma dai فلعله في الكبرى له. Sai dai maybe ka duba kubra zaka gani. Kaga amanan ta malami kenan, ya ce shi bai gani ba, don haka sai ka nemi Sunan Kubra na Imam Baihaqi ko zaka gani. Yace ثم رأيته في تحفة الأشراف. Yace na dai ga hadisi a Tuhfatul Ashraf ma'zuwan, ya zo da الوفاة من الكبرى. Duka dai yana ƙoƙari ya kawo maka siyakin hanyoyin hadisin ne. Sai wannan da yawa. Na yi za mu tsaya ne, na wajen tsayawa. Ok, to bari mu je can na 30 ko? Next page. Yace ثالث عشر أن يتولى غسله من كان أعرف بسنة الغسل. Wanda zai jumbaci wanke shi ya zama yafi kowa sanin sunnonin wankan. An gane ai. Da haka idan matan shi bata iya ba, sai a nemi wanda ya iya. Makusantan shi ba su iya ba, a nemi wanda ya iya wankewa. Ka a je a muka rufa rufa, a nemi wanda ya iya. La siyama idza kana min ahlihi wa aqaribi, musamman ma in wanda ya iya yana daga cikin makusantan shi da kuma iyalansa. لأن الذين تولوا غسله صلى الله عليه وسلم كانوا كما ذكرنا. Saboda wanda suka jibinci yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance kamar haka ne, ma'ana sun san sunnonin wankan kuma ga ilimi. Faqad qala Ali radiyallahu anhu, Imam Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda yake cewa ghasaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam, faj'altu anzuru ma yakunu min al-mayyit falam ara shay'an. Yace ina ta duba an ga abin da ake samu a jikin mutum in ya mutu, ya ce ban ga komai a jikin Annabi ba. Wa kana tayyiban hayyan wa mayyitan, ya ce Annabi cikin kamshi ne da tsafta da tsarki, sawa'un yana da rai ko ya mutu, shi dai ɗaya ne ba bambanci, sallallahu alaihi wasallam. Ibn Majah ya fitar da shi da Hakim da Baihaqi, wa isnaduhu sahihun kama qala al-Busiri fi az-Zawaid, wa qala al-Hakim sahihun ala shart ash-shaykhayn, wa ta'aqqabahu adh-Dhahabi bi qawlihi qultu fihi inqita'. Shi ya ce sahihun ala shart ash-shaykhayn, shi al-Hakim an-Nisaburi kenan. Shi Imam Zahabi ya ce a'a, a cikin riwaya akwai inqida'i. Qultu, Imam al-Albani ya ce wa hadha mimma la wajha lahu, sai dai ya ce a'a, maganar Zahabi ba ta da wajha. Fa innal haditha min riwayati Ma'mar an az-Zuhri, shi hadisin daga riwayar Ma'mar shi kuma daga Imam az-Zuhri, an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id ibn al-Musayyib, an Ali, daga Sayyidina Ali. Yace wa hadha sanadun muttasilun ma'rufun. In ka ne ai za ka ga wannan isnadi ne muttasil ai. Zuhri shi kuma daga Sa'id shi kuma Ali, ina inqita'i? Babu inqita'i, dukan su sun ga sun haɗu da juna. Wa hadha sanadun muttasilun ma'rufun riwayatu ba'dihim an ba'd, suna ruwaya daga junansu. Amma Ma'mar an Zuhri wa Zuhri an Sa'id fa ashharu min an yuzkar. Yace ai wayin ma daga Ma'mar daga Zuhri suna da yawa ma, ba sai an ambata maka ba. Wa amma riwayatu Sa'id an Ali fa mawsula, riwayat Sa'id daga Sayyidina Ali ta kuma mawsula ce aidan, kama ashara ila dhalika wa ashara ila dhalika al-Hafiz fi at-Tahdhib, bal dhahaba ila annahu sami'a min Umar aidan. To yana ta yin ƙoƙari ya kawo hanyoyin hadisin ne ko ƙoƙari ya kawo hanyoyin hadisin dan abin nan. Shi yasa muka yi mustalahul hadisi. So mun zo muna shiga irin wannan abubuwan, kar wasu su ga kamar ba da su ake yi ba, ko ba haka ba? Wa fi mursal ash-Sha'bi annahu ghasala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma Ali radiyallahu anhu al-Fadl, cewa a cikin mursal na Imam Sha'bi cewa wanda ya wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali ne tare da al-Fadl ibn Abbas, dan uwa Abdullah dan Abbas kenan, da kuma Usama bin Zaid. Imam Abu Dawud fitar da shi da sanadi sahihi amma mursal ne. Amma mala ce walahu shahidu min hadith Ibn Abbas akhrajahu Ahmad, shi ma dai bi sanadin da'ifin, shi ma dai yana da rauni. Gani ala yati hal dai haka ake so ya zama wanda zai wanke shi ya san hukunce hukuncen wanke mamacin, ko kada ya zama an ɗauko wanda bai sani ba ya zo ya yi ta rufa-rufa.
Ina ga sai mu tsaya haka ba, muka sai mu tashi nukuta ta 30 kenan ko? Eh, waliman tawalla ghaslahu ajrun azim bi sharri ithnain, cewa ana samun lada mai girma ga wanda ya jibinci wanke mamaci. Abinda muka faɗa dai muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskure muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.